Mr. Uche ta fito daga ofishinta wanda yake hawa na 24 a hedkwatar babban bankin ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Mr. Uche babbar ma'aikaciya ce a babban bankin ƙasar. A yau tun safe aiki ya sha mata kai kuma ba ta sami sarari ba sai yanzu ƙarfe 4 na yamma. Lifta ta hau domin saukowa ƙasa na niyyar barin ma'aikatar gaba ɗaya. Tun wurin ƙarfe 1 na rana ta kawu ta tashi daga aiki. Mr. Uche ƙatuwar Inyamurai mai ji da kuɗi ne. Isa da mulki ko don ita ɗin ta fito ne daga irin gidajen nan na sarauta ne irin nasu na Inyamurai a can garuruwan da ke kudu maso yamma. Tana mamakin yadda duk isar mulkinta da kuɗinta ta sha aikawa a ɗauko mata wata yarinya wai sunanta Suwaiba domin ci, amma ƙememe yarinyar take zuwa gare ta. Kila dan bata san wace ce ta ba ko kuma bata san irin daular da ke kiranta ba. Tana fitowa daga ofishinta, direba ya ja mota ya bar wajen ya zarce ko ina ba sai Hilltop Hotel. Hilltop Hotel wani gawurtaccen hotel ne da ya tara manyan alhazawa, asha'arai da 'yan ɗandi. Haka kuma da 'yan nanaye, karuwai da 'yan daudu da 'yan lesbi kai Hilltop Hotel da a taƙaice ya tara tsinannun iyawarka. Mr. Uche ta je Hilltop ne a ranar saboda haɗuwa da yarinyar wato Suwaiba wacce aka fi sani da Subi Scissors ko kuma Almakashi a taƙaice. Wannan sunan nata ya samo asali ne saboda ƙwarewa da ta yi a harkar maɗigo, musamman ma scissors ma'ana haɗe abun nan kenan da goga su. Mr. Uche dai ta daɗe tana sawa kawo mata Subi wacce sunanta ya karaɗe ko'ina garin Abuja a tsakanin 'yan harkoki na nasu na 'yan les, sai dai kuma scissors ɗin ba ta taɓa amsa gayyatar da Mr. Uche ta aiko mata ba, saboda akwai ta da girman kai da haji. Musamman ma yanzu da ta san tauraruwar take haskawa cikin masana'antarsu ta 'yan maɗigo. Subi Scissors tantiriya ce kuma ƙwararriya 'yar maɗigo. Salalliyar yarinya ce kyakkyawa wacce manyan ajiyoyi suke ɗaukanta daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasar. Burin ire-iren ajiyoyin nan ba wuce su ɗauki Subi 'yar les ko Subi Scissors ba su tafi ƙasashen waje da ita wata da watanni. Ita kuma haka Subi ta yi yawo ƙasashen ƙetare dalilin wannan sana'ar tata ta maɗigo. Mr. Uche dama ta saka PA ɗinta ya yi magana da Subi. Yau ɗin nan za su haɗu su yi wanka tare a babban swimming pool ɗin hotel ɗin da ke can sama. Ta riga ta yi making reservation, ta biya kuɗaɗe masu ciwo don kar a bar kowa zuwa bakin swimming pool ɗin har na tsawon awa 2. Bayan sun isa hotel ɗin an yi check-in ɗin Mr. Uche, aka kuma ba ta ɗan ƙaramin ɗakin da za ta canja kaya. Tana shiga ɗakin canjin ta tarar da Subi Scissors, ita ma ta riga ta yi wanka a swimming pool. Wani irin daɗi ne ya kashe Mr. Uche saboda wannan ne karo na farko da suka fara haɗuwa. Hakikanin gaskiya irin labarin nan da ake bayarwa na game da kyan sura da na Subi Scissors take da shi babu ƙarya. Yarinyar ta haɗu na ƙarshe. Tabbas yau za ta sosi wannan yarinyar sosai a swimming pool. Mr. Uche wani kallon ƙurela ta yi mata, ta riga bin Subi da shi tamkar mayya. Idan ta kalli kafcecen ƙugun Subi sai ta ji hankalinta ya sake tashi. Idan kuma ta kai dubanta zuwa ta saman yarinyar sai ta ji kamar an ɗauke ta ɗumbu sama. Ita kaɗai idan ya zo sai su yi abun nan. Taɓa baki take tana wani lashe-lashe take so ta fara yi kafin ta samu ta kai ta shimfiɗa. Mr. Uche ƙatuwar mace ce mai ƙiba lokacin da ta fara masowa gefen wannan Subi ta zo cikin kisa da kwarkwasa. Tafiya take tana wani irin kaɗawa ƙugun domin dagu da dama suna hayaniya kamar za su faso su fito daga rigar. Sweet a cikin Mr. Uche irin dai wannan shigar da ma'aikatan bankin suke yi, musamman ma kuma ita da take aiki a babban bankin ƙasa kuma a matsayin na babbar ma'aikaciya. Bayan Subi ta yi wajero da ɗan kamfenta da su nata sannan ta ɓalle mata maɓallin farar rigar t-shirt ɗin ciki. Kasancewar ta mace ce mai ƙiba har sun bar mata shaci a saman ƙafafunta. A lokacin da hannun Subi ke mata wajero da sauran abubuwan, zuciyarta ta saki baki saboda tun safe da ta shirya take jin yadda straps ɗin rigar yake. Hannayen Subi ta saka ta tallafo zunduma zunduman maman Mr. Uche. Wata sabuwar ajiyar zuciya Mr. Uche ta sake saki saboda wani maganaɗisun daɗi da take ji. Sannan suka kama hannu suka tafi pool ɗin. Wasannin da suka fara cikin ɗakin kenan.
Suka fara wasa. "Baby, ina ta aikowa ki zo gare ni amma kin ƙi zuwa." Cewar Mr. Uche kenan cikin mayen buƙata. Babu abin da yake ƙara mata shauƙin yarinyar nan irin taushi, kuma Subi ne ya hana Mr. Uche sakinta. Gaba ɗaya Mr. Uche a jike take sharkaf. Subi yarinya ce mai shegen kyau da ni'ima, sai dai abin da bata sani ba shine idan har ta sha ruwan Suwaiba, to fa shikenan, ba ita babu wata yarinya kuma. Subi Suzy a 'yan ƙananan shekarunta ba ƙaramar asabiya ba ce, domin wani malaminta ne a can Enugu ya mata wani aiki wanda duk macen da ta sake ta lashe ta, shikenan ta mallake ta, sai dai idan ita Zubin ce ta so ta rabu da ita.